Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na huɗu. Sallamar da ta ji ne ganin mata sun shigo da ita tamkar gawa. Ƙoƙarin miƙewa take tana salati. Habula mai shago ya saurin riƙe ta don gudun lalacewar gyaran da aka yi mata ɗazu na tsagewar ƙashi a cinyarta da ta samu. Banda kuka babu abin da gobe ke tana tsinewar Rais tare da la'antarsa shi da mahaifinsa. Jin zafi da raɗaɗin abubuwan da yaron ke ya sa ba su hana ta ba, har sai da ta mai isar ta ta gaji sannan suka fara bata baki. Taimakon gaggawa matan suka shiga ba wayi da ganin numfashinta na kaiwa da komowa. Alamun tana raye. Bata mutu ba don a zaton su mata mutu. Randar da ke cikin ɗaki gefen gwaggo suka buɗe suka ɗebo ruwa suka shafa mata a fuska har sau uku. Amma bata motsa ba. Sai a karo na huɗu suka watsa mata ruwan da ƙarfi sai gashi ta wata irin zabura kamar wacce ta farka a bacci. Cikin tashin hankali tare da fashewa da kuka. Kama ta suka yi suka maida ta kwancen, su ma suna hawaye cike da tausayinta. Alhamdulillah Bula da mutanen suka fara tare da miƙewa suka fita suna cewa gwaggo bari su je su kirawo nas. Akwai wata nasa Asma'u da yake wata yarinya ce ma'aikaciya asibiti da ba su jima da dawowa nan garin ba. Ita da mijinta wanda yanzu duk mafi yawancin ƙauyen ita ke karɓa matan sa haihuwa. Unguwar zoma ce da ta san aikinta kuma ta ƙware sosai a cikinsa. Cike da tausayi da mutunta matan yan uwanta, musamman waɗanda suka zo mata da matsala. Tana matuƙar taimakawa matan ƙauye sosai. Har a gidanta ana amsar haihuwa. A can gidanta da ke gaba da su suka nufa da yake babu yar tazara, suka faɗa mata abin da ke faruwa ba tare da sun ɓoye mata komai ba. Cikin bacin rai ta dinga faɗa tana har abada kayan aikinta da tana har haɗa kayan aikinta da abubuwan da za ta iya buƙata. Sannan ta ce su tafi ga ta nan tafi. Shagon da ta shiga ta ɗauki wasu magungunan da wasu sauran kayan aikin, sannan ta bi bayan su cike da tausayin halin da za ta riski 'yar ƙaramar yarinya. Sallama Sista Asma'u ta a bakin ƙofar shiga ɗakin da yake haka ƙauyen suke kiranta ga baki ɗaya. Cikin rashin kuzari da ƙarancin walwala gwaggo da matan da ke tare da ita suka amsa haɗe da bata izinin shigowa. Bayan ta shiga ta nemi waje ta zauna ta ajiye kayan aikin ta a gefe. Tana kallon yadda Wahida ke kuka, numfashinta na bugawa da ƙyar kamar ranta zai fita. Wani irin tausayinta da ululun bakin ciki ne suka taso mata. Ɗauke idanuwanta ta kanta ta mayar da su gwaggo da ke gaishe ta cikin girmamawa duk da sun girme mata. Fuskantar ce tare da cewa gwaggo don Allah ku ɗan bani waje na duba ta. To sista suka faɗa a tare suna ƙoƙarin taimakawa gwaggon ta miƙe tsaye. Ganin gyaran da Sista Asma'u ta yi a ƙafarta wanda sun shigowar ta bata lura da shi ba. Sai yanzu ya sa ta saurin dakatar da su haɗe da cewa su bar ta su ɗin su je za ta duba ta. Bayan sun fita ta taso daga wajen da take zaune zuwa inda Wahida ke kwance. Ta janye zanin da aka lulluɓa mata a jiki. Rantsa idanuwanta ce ganin aika-aikar da suka yi mata. Kafin a hankali ta ɗago kai ta kalli Wahida da numfashin ta ke ƙoƙarin sake ɗaukewa saboda azaba. Cikin ƙwarewar aikin ta ba tare da ta ce komai ba ta shiga duba ta sosai tana ba ta taimako dan daidaituwar numfashin nata. Duk da kasancewar ta ji ciwo sosai, ta lura ba ta buƙatar a ce sai an yi mata ɗinki a jiki domin wajen zai iya kamewa da kansa tunda yarinya ce, kuma tana da tabbacin in dai ta samu kulawa sosai cikin ƙanƙanin lokaci wajen zai haɗe yadda ake buƙata ba tare da sai an yi mata ɗinki ba. Damuwar da ya ce shine a yi ƙoƙarin ba ta kula yadda ya kamata, musamman yanayin da ta ganta, wanda ya tabbatar mata da sai da aka shaƙa mata wani abu sannan aka yi amfani da ita. Hakan ne ma ya ƙara wahalar da ita sosai. Na haka ta shiga da allurai masu ƙarfi da za su taimaka mata zazzaɓin da ke jikinta ya sauka. Sannan ta nemi idan akwai ruwan zafi gwaggo ta bata. Ɗan filas ɗin ruwan zafinsu da suke haɗa ci da safe ko sirkar ruwan alwala idan da sanyi ne. Da ke can ƙuryar ɗaki gwaggo ta nuna mata. Tare da ɗan wani ƙyalle mai kyau da ta tambaya, shi ma gwaggo ta faɗa mata inda yake. Nan ta shiga gyara Wahida jiki. Tsananin azaba da kukan da Wahida ta sha ya sa yanzu Ta kasa bayyana irin zafin da take ji, balle kukan da take yi ya fita. Sai dai hawaye ne kawai yake faman zuba a idonta. Sosai ta gasa mata jikinta da ruwan zafi. Da wannan kyallen tana daddanna mata jikinta. Haka dai ta ya sai da ta tabbatar ta samu sassaucin raɗaɗin da take ji. Sannan ta ɗago cikin tausaya ta kalli Wahida ta ce, "Sannu Wahida. Allah ya isar miki, ya saka miki ga wannan zaluncin da aka yi miki. Ki yi shiru. Insha Allah hawayenki ba za su tafi a banza ba, sai na bi miki hakinki." Ta ƙara shi zancen, ita ma tana goge nata hawayen da suka zubo mata. Wasu allurorin ta sake haɗa tare da drip ta sa mata, sannan ta ƙara mata da wasu alluran bacci masu ƙarfi dan ta samu ta huta sosai. Akuwa ba fi mintuna 5 ba na bacci ya awon gaba da ita. Ajiyar zuciya Sista Asma'u ta sauke tare da kallon Goggo. Ta shiga yi mata bayanin da abin da ya faru. Da jikar ta ba tare da ta ɓoye mata komai ba. Nan fa Goggo ta sake fashewa da wani sabon kukan. Tana mai jin ina ma tun farko bata biye Wahida ba, har ta bi ta da gudu. Da ya zama silar da bata da kima da mutuncinta. Ina ma ce ta haƙura da ɗan ƙaramin laifin da ce mata. Da ba ta yi gamo da wannan mummunan zaluncin da aka yi mata ba. Haka ta ta kuka tana tsinewar Rais tare da la'antarsa da shi da duk wani mai mugun hali irin nasa. Ita dai su ta ma haƙuri ce ta bata tare da tabbatar mata da cewa in dai ta amince za ta kai ƙarar wannan abin da Rais ya yi ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da kuma ta kare haƙƙin mata da ƙananan yara domin a bi mata haƙƙinta, saboda wannan abin bai kamata a ce an ƙyale shi ba, dan zai iya sake yunƙurin aikata hakan nan gaba. Cikin kuka Gogo ta ce, "Shikenan sista, ba abin da ya kamata ki, mu dai ba mu da kowa sai Allah, sai kuma ke idan kin tsaya mana. Amma san wannan yaron wallahi bai raga mana ba, ya cuce ni, ya cuci rayuwar wannan marainiyar yarinya, ya mata tabo mai girma a zuciya da ba za ta taɓa manta da shi ba har ta mutu." Haka ne Gwaggo, ki yi haƙuri. Yanzu mu bar komai sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Kin ga yanzu dare ya ƙara yi. Ga yara na baro daga su sai 'yar aiki. A yi ƙoƙari gobe a dafa ruwan zafi mai yawa. Idan ta farka sai a sa ta zauna a ciki kafin na zo. To sista, insha Allah za a yi hakan. Ni dai fata na ta farka lafiya, dan ina tsoron wannan abin da kika ce sun shaƙa mata. Kada ya mata illa. Kar ki damu, insha Allah babu abin da zai faru, ke dai kawai a kula da ita sosai kafin na zo. To na gode, Allah ya albarka ya sa a gama lafiya. Amin, Gwaggo ta faɗa tana rada kayanta cikin ɗan akwatin da ta zo da shi. Daidai lokacin Abule ya sallama bakin ƙofar shigowa don so yake ya wuce gida. Ruwa ya fara sauka. Sai da sista ta ƙara gyara wa Hida a jikinta, ta lulluɓe ta da kyau, sannan ta masa. Sannan ta amsa tana kallon Abule da ke tsaye ya leko yana tambayar ta mai jikin. Alhamdulillah mana Abule, da sauƙi. Ta samu mace bacci, don haka ni zan wuce sai da safe. To sista Asma'u, mun gode, ni ma wucewar nake sanyi. Shi yasa na shigo na ji nawa za a biya ki kafin na tafi. Ya ƙare magana yana janyewa daga bakin ƙofar da take ƙoƙarin fitowa. Haba Habule, ai ɗana kowa ne, ka bar zancen biya na. Ku da kuka taimaka ku je kuka kira ni, wa biya ku? Allah zai biya mu. To shikenan, kaga sai ya biya mu a tare ko? Mu dai fatan mu Allah ya bata lafiya. Ina matan da na iske a nan, ko sun wuce ne? Ta faɗa tana da duba a ɗan ƙaramin tsakar gidan da ta kunna fitilar wayarta. Ai sun wuce tun ɗazu. Da wani abu ne a kira su? Eh, gaskiya kamata a ce an samu wanda zai kwana tare da su, tunda kaga dukkan su babu lafiya. Duk da ita Wahida bana da tamfarkawa ta nan kusa, dan allurar bacci ne mata mai ƙarfi saboda ta samu ta huta sosai. Ito ai ba damuwa tunda Malam Shehu mijin nasu na nan. Na nan wanda shi ma yana jiran fitowar ki dan ya ji a jikin yarinyar ya shige, saboda dare na ƙara yi. Idan wani abu ne za a iya sanan masa, nan sai insha Allah ba zai gagara ba. To shikenan, mu je sai na gan shi ne mishi bayani ko. A ƙofar gida suka same shi yana faman korar wani kare da ya addabe su da haushi. Ya saurin ƙarasowa wajen ta yana tambayar ta ya jikin na Wahida. Ta ba shi amsa da cewa da sauƙi. Amma in so samu ne ana buƙatar wanda zai kwana tare da su, tunda su duka ba su da lafiya. Ɗan jimi ya yi kaɗan kafin ya ajiyar zuciya.
Ya sanar mata da babu damuwa insha Allah. Zai turo ɗaya daga cikin matansa da kwana tare da su. Allah ya bata lafiya. Sai suka amsa da amin. Sosai ta ji daɗin yadda Habula da Malam Shehu suka shiga cikin lamuran waɗannan bayan Allah. Duk da babu wani zumunci tsakanin su, in ba na haƙƙin zamantakewa ba, wanda halin yanzu hakan ya yi ƙaranci. Sai ma ba ta bar ƙofar gidan ba har sai da ta ga shigar matar Malam Shehu cikin gidan. Ta sake bin bayan ta nuna mata yadda za su cire wayi da ƙarin ruwan ta sa mata idan ya ƙare. Sannan suka sallama da su ta musu sai da safe. Ita ma ta wuce gidanta. A daren je ko kadan bata samu bacci ya ɗauke ta ba har kusan asuba. Tana tunanin ta inda za ta fara da wannan zalunci za ka yi wa Wahida da ƙalubalen da za ta fuskanta. A ɓangaren Rais ko yana barin wajen bai zame ko'ina ba sai wata mashaya da ake kira Bar Palace, inda sau tari can yake zuwa su haɗu da manya-manyan abokansa na tantirancinsa in yana cikin yanayin damuwa, waɗanda su ma 'ya'yan manya ne masu kuɗi da aljihunsu ke cike da 'ya'yan banki. A cewar su yakan samu nutsuwa wajen fiye da ko'ina, don duk abin da mutum ke so a wajen zai samu, kama daga 'yan mata, giya, kayan maye kala-kala da na shaye-shayen da ke saka mutum jin sa saman gajimare. Fakin ya daidai bakin ƙofar wajen tare da ɗaukar wayarsa da tun da take kara da rurin neman taimako, amma ya yi buris da ita. Miss call ya gani fiye da sau 15, kuma duka SK ne, sai na mahaifiyarsa ƙwaya biyu. Rage ƙara sautin da ke tashi cikin motar ta sai ya haɗu da fara kiran lambar mahaifiyarsa. Bugu ɗaya a na biyu ta ɗaga, ya ce, "Hello mommy." Cikin wata irin kasaralliyar murya da girmama ta can ɓangaren ta amsa masa da, "Hello Rais, kana ina ne? Na aika ɗakin ka kira ka. An yi sallah amma a rufe." Shafar su makarsa ya yi. Haɗe da rintse idanuwansa yana tunanin fuskar yarinyar da bai jima da rabuwa da ita ba. Gabaki dai tun da ya baro wajen yadda jikinsa ya mutu, ga wani irin tunaninta da abubuwan da ce masa suna addaba zuciyarsa har ya iso wajen. Ɗan tsaki ya saki saboda takaicin rashin dalilin da ya sa hakan ke faruwa da shi. Shin wai me hakan ke nufi? Ya ci gaba da tambayar kansa ba tare da ya tuna da wayar da ke makala kunnensa ba. Har sai da ya ji muryar momi ta cikin wayar tana faɗin, "Raisa, lafiya ko baka dina ne? Tsakin me na ji kana yi kuma nake tambayar ka samun shiru? Me yake faruwa da kai?" Cikin rashin kuzari ya ce, "Babu komai momi, na je an bursa ne amma yanzu zan dawo." "Me kai a can Rais? Ka san ban fiye son kana shiga wuraren nan ba tunda baka da hankali. Kar ka je ka ballo mana wata matsala. Na baka mintuna 5, ko me kai ka kai maza ka waro wajen tunda ba ji kake yi ba. Ka ji ni ko?" "Eh momi, na ji," ya faɗa da ƙoƙarin kashe wayar. Sai saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "Sallah fa, ina fatan kun yi kai da waɗanda ka je wajen su taron." Jin ya shiru ya sa ta shiga yin salalami tana faɗin, "Yanzu ƙarfe nawa Rais? 5 fa har da rabi. A ce ba bai yi sallar la'asar ba? Wanda kake son gamar mun ne Rais? Damuwa ko ciwon zuciya? Anya ka san irin fitattunin da ke riskar rayuwa wanda baya sallah ko kiyaye ta akan lokaci? Ka san musibin da ke bibiye da mutum a rayuwarsa tun duniya kafin ya je lahira idan yana wasa da sallah? Shikenan. Kai komai ma tamkar yaro kake yi. In dai wani ƙoƙarin sa kai abu ba wa za ka yi ba ko? Rais, ka ji tsoron Allah. Domin idan ni ba na ganin ka to shi yana ganin ka." Tana kaiwa nan ta kashe wata ba tare da ta saurari abin da zai ce ba. Cike da jin haushin kansa da rashin sanin me ke damun sa ya kifa kansa akan siyarin motar. Dan shi har ga Allah ya ma manta da akwai sallar da ake yi ta la'asar. A daidai wancan lokacin yana haka kiran SK sake shiga wasa kamar ba zai daga ba, sai kuma ya daga tare da sawar a kunnensa. Yana sauraron SK da ke faman bashi haƙuri da yi mishi magiya akan ya maida yarinyar mutane. Tsaki ya haɗu da cewa, "Ban za ka zo ka same ni a ba fale, suna jiran ka." Yana gama faɗa hakan ya kashe wayarsa haɗe da cillar da ita a sit ɗin gefensa yana kurzar da wata irin iska a bakinsa. Kafin ya sa hannu ya buɗe motar tasa ya fito yana sake tsuke fuska. Rufe motar ya tare da jingina a jikin motar yana kallon yadda manyan 'yan mata da samari ke makale da juna suna tsiyarsu da shige da ficensu son ransu a wajen.
Gajeren tsaki ya sake ja cike da jin haushin hakan, haɗe da ɗauke fuskarsa gefe. Dan duk iskancinsa iya kasa shaye-shaye, kayan maye da ƙwaya, amma sun baya son harka da mata. Balle har ya waje ya kwanta da su da sunan wani abu. Idan ka gan shi a wajen, to casu da shaye-shayen sai ya kawo shi. Zai zauna a yi duk wata harka ta tattiranci da iskanci da shi, amma ana zuwa gun mu'amala da mata za ka neme shi ka rasa. Kuma hakan ke sa yake wulaƙanta 'yan matan da ke bibiyar su san rai, musamman waɗanda ya fahimci ba su fiye son kama kansu ba. A gaban kowa yake yakwana su da kuma dizga su ba tare da ya damu da zaman yarinya 'yar masu kuɗi ce ko kuma 'yar wani hamshaƙi ce ko ajinta, don hakan bai dame shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.